Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ke yi wa bawa kyauta a sanadiyar haihuwa ta samun ‘ya'ya mata. Wato yayin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara ma'aurata, ya keɓantar da su da samun zuriya, to ikonsa ne ke sanya a auratayyan nan a dinga haihuwar ‘ya'ya mata kaɗai. Kuma za ka ga waɗanda suke ma'auratan nan, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ta yi musu baiwar haihuwar ‘ya'ya mata, su dinga begen dakace su samu ‘ya'ya maza. To duk irin wannan hukunci yana nuna mana cewa girman ƙudurar Ubangiji ke samar da halittar da ya so, kamar yadda ya faɗa a wata aya idan inda yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, la ilaha illa huwal azizul hakim. Wato Ubangiji shine wanda yake suranta ku a cikin mahaifa, fil arham, a cikin mahaifun matekun duniya. Sai ce kaifa ya sha, irin yadda ya ga dama. Abuwayarsa ne in ya so wa ma'aurata sai ya ƙaddara samuwar ‘ya'ya mata kaɗai, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara wa Annabi Luɗu, wanda ya dinga haihuwar ‘ya'ya mata kaɗai. In an tambaye ka ina ‘ya'ya maza nasa, to za ka ga babu su. Kenan wannan ikonsa ne, buwayarsa ce, girman ƙudurarsa ne ya ta azurta ka da ‘ya'ya mata kaɗai, kamar yadda ya ƙaddara wa magabatanka wasu daga cikin annabawa haihuwar ‘ya'ya mata kaɗai, kuma ya hana su haihuwar ‘ya'ya maza. Wa yahabu liman yasha'u zukura, haka kuma idan ya so ga ma'aurata sai ta muku baiwar haihuwar ‘ya'ya maza kaɗai. Yayin da ake ta haihuwar ‘ya'ya maza, sai ka ga ma'auratan nan kuma suna ta begen su samu haihuwar ‘ya'ya mata. Ƙudurarsa ce idan ya so sai ya ƙaddara haka, kamar yadda ya wa Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam, ya ƙaddara masa haihuwar ‘ya'ya maza. Da za a tuhumi mutum ko a tambaye shi, ka taɓa samun labarin ‘yar Annabi Ibrahimu mace? Masu ilimi, masu sanin tarihi, masu sanin ƙissoshi na annabawa sai su ce Annabi Ibrahimu ‘ya'ya maza kawai Allah ya bashi. Aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasan. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ke yi wa wanda ya so ko waɗanda ya so ma'aurata dangane da haihuwar ‘ya'ya maza da mata. Yau idan aka haifi ‘ya mace, wani lokaci kuma sai ka ga an haifi ɗa namiji, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Baiwar haihuwar 'ya'ya mata da kuma haihuwar 'ya'ya maza. Idan ka duba tarihi, masana ƙissa da maganganu akan annabawa, za ga tarihi ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu arzikin haihuwar 'ya'ya mata da maza, wanda na san a cikin 'ya'yan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama za ka ji an ambaci Ibrahim ko kuma a ce Fatima. Waɗannan su ne abin da tarihi ya bayyanar. Wa yaj'alu man yasha'u aqiman, haka kuma Ubangiji ke kaddara wa ma'aurata rashin haihuwa. Aqim inda rajuli aw mar'a, a ce an samu rashin haihuwan nan ta ɓarayin ɗa namiji ko ta ɓarayin ya mace. Babu shakka shi ɗin ne dai wanda ya faɗa a cikin littafinsa, wallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. To haka sai ya hana haihuwar, ba ga samun ɗa namiji ba ko samun ‘ya'ya mata. Malaman tarihi, masana sun tabbatar da cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam da sauran waɗansu annabawa, su Allah ya ƙaddara su ma masu rai, sha'awar auren ba su da shi, ballantana auren har a zama an haihu. Shi sa yayin da aka yi tambayi ma'abota ilimi da tarihi, suka ce, shin Annabi Isa alaihi salatu wassalam Allah ya ba shi rabon haihuwa? Za su ce Annabi Isa alaihi salatu wassalam bai taɓa samun haihuwa ba. Kenan duk inda Allah ya ajiye ka, a muhallin da ya ajiye ka a zamantakewar aure, Allah ya kaddara maka haihuwar 'ya'ya mata, gado kai irin na annabawan da suka gabata. Ko a kaddara maka haihuwar 'ya'ya maza kaɗai, gado kai daga cikin gado irin na annabawan da suka gabata. Ko a kaddara maka haihuwar 'ya'ya maza da mata, gado kai irin gado na annabawan da suka gabata. Ko a kaddara maka zama aqim, marashin haihuwa, shi ma kana da ainihin asalin gado ga annabawan da suka gabata. Innahu alimun qadir. Ubangiji shine masanin dalilan da ike bayar da haihuwa ta 'ya'ya maza ko 'ya'ya mata ko 'ya'yan maza da mata, ko kuma ƙin haihuwar, ko mai ikon ya bayar amma ya hana. Wannan shine ya san dalilin sa bawa ma'aurata kyautar 'ya'ya ko kuma ya hana su. To a nan za mu iya cewa kowane ɓangare malaman kimiyya sun yi ƙoƙari, sun yi duba da nazari, sun fito da wata kimiyya. Wannan kimiyyar wato wani ilimi ne, wani fanni ne mai zaman kansa, yadda a cikin fannonin abin da ya shafi mu'amalar aure da haihuwa da sanin halittun da Allah ya halitta na shaksiyar 'ya'ya mata da maza waɗanda Allah ya ƙaddara wa rashin haihuwa, to akwai bincike da ilimi mai zurfi a ciki. Shi sa ilimomi guda biyu a cikin ilimin wato sanin ɗan adam. Akwai ilimin da ake kiransa ilmun rijal au ilmul amararun rijal, wato ilimi keɓantacce wanda aka samar da shi, aka yi masa fanni, ake takassusi a kansa, shine ilimin sanin 'ya'ya maza kaɗai. Akwai likitoci wanda idan suka zo suka fara maka bayani akan irin halittar da Allah Subhanahu Wata'ala yake ɓanta da ita asaliyarta ga 'ya'ya maza, to za ka gane cewa babu shakka akwai girman ƙudurar Ubangiji. Wannan ilimi shi ake kira a turance andrology. Aka ce andrology, wato ilmin rijal, ilimi ne khasiyan don sanin sigar 'ya'ya maza. Akwai ilmul nisa'i au ilmul amrarin nisa, wato ilimi da aka keɓanta da shi na sanin wato ainihin halitta ta 'ya'ya ainihin mata kaɗai, wanda wannan yana nuna mana cewa ainihin wato siga ce wanda aka sani ko ilimi ne wanda aka sani don sanin ilimin 'ya'ya mata kaɗai. Wannan kuma yana nuna mana cewa shi wannan ilimi, ilimi ne wanda ake bincike akan sanin asalin samuwar 'ya'ya mata, kai har ma ta kai ta kawo da sanin larure-larurensu, wanda wannan ilimi an bayyanar da shi, wanda shi ake kira ilmul nisa'i au ilmul amrarun nisa'i, wato gynecology, shine ilimin gyne. Idan muka ɗauko ilimi daga cikin ɓangare huɗu: ilimin samuwar 'ya'ya mata, ilimin samuwar 'ya'ya maza, ilimin samuwar 'ya'ya maza da mata, ko kuma rashin haihuwa, to rashin haihuwa gaba ɗaya yana daga abubuwan mamakan ƙudurar Ubangiji. Yayin da Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ƙaddara wa bawa aure, to yakan bashi wato lafiyar gaɓoɓi a jikinsa. Hanyar samuwar halitta tana farawa ne tun daga batu na ilimin ƙwaƙwalwa. A ilimin ƙwaƙwalwa ana iya sanin wani sirri da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa, yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Falyanzur al-insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min bayna as-sulbi wat-tara'ib, innahu ala raj'ihi laqadir. Sadaqallahu al-azim. Falyanzur al-insanu mimma khuliq. Mutum yayi duba da nazari da mai Allah ya halicce shi. Sai Allah ce: khuliqa min ma'in dafiq. Ubangiji ya samar da halittar mutum daga wani ruwa mai izan juna, wanda ya kharuju min bayna sulbi wa tara'ib, wanda wannan ruwa yake gudana, yake kwarara, yake tafiya ta tsakanin ƙashin ƙirji da ƙashin gadon baya. In aka ce tara'ib, min baina sulbi wa tara'ib, sulbi shine azmul fiƙari, shine ƙashin gadon baya. Shi kuma tara'ib shine ƙasusuwan haƙarƙari. To aka ce min baina sulbi wa tara'ib, kenan ba ana nufin yana samuwa ne ta cikin ƙashin ƙirjin ko ta cikin ƙashin gadon bayan ba. A'a, yana samuwa ne ko ina kwaranya ne ta tsakanin ƙashin ƙirji da ƙashin gadon baya. Malaman kimiyya da suka tashi sai suka faɗa ƙwaƙwalwa, sai suka ce to akwai wata gidauniya da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ajiye ta a ƙwaƙwalwa, wanda wannan gidauniyar ita ke samar da Sinadaran dalilin haihuwa wanda ake bawa ainihin wannan sinadaran wato wani ikon ƙudurar ketowa daga ƙwaƙwalwa, su ratso ta jijiyoyin wuya, su keta ta tsakanin ƙashin ƙirji da ƙashin gadon baya. A nan malamai suka ce Allah ya ajiye wata gidauniya kamar misalin nau'ika guda uku. Akwai abin da ake kira thalamus and hypothalamus. Wannan wani wato taska ce da Allah yake ƙaddara samuwar waɗansu sinadarai kuma suke kula da wata halitta, wadda wannan halittar ita ce take ɗauke da waɗansu sinadarai na ƙwayayen halitta. To waɗannan sinadaran ba sa samuwa sai an faɗakar ko an wayar ko an ƙaddara samuwar ko tsantsafar wata ƙwayar halitta ita ma a ƙarƙashin ikon wannan halitta da ake kiranta gadon ƙwaƙwalwa ko ƙarƙashin gadon ƙwaƙwalwa, shine thalamus and hypothalamus. In aka ce da Larabci mihad wa nuha'ul mihad. To waɗannan akwai jagorancin wata ƙwayar halitta da suke yi da ake kiranta guddatu tanasuli. In aka ce guddatu tanasuli, wato wata taska ce da Allah ya samar da ita, ya ajiye ta don samar da waɗansu sinadarai da ake kiransa alhurmuni tanasuli. Guddatu tanasuli shine jakar samar da sinadarin ruwa na cikar isar balaga. Haka kuma hormonin tanasuli shi kuma wani ruwa ne wanda shi ke tsatsafar da sinadarin zuwa ketawa wani ɗaki da ake kiransa guddatun nuhami. Shi wannan guddatun nuhami shi kuma mashayar sinadaran gangar jiki ne wanda Allah ya ajiye ruwan samuwar halitta a cikinsa, wanda ba zai motsa ba sai ya samu bakuncin guddatul tanasuli, sinadaran cikar ruwan balaga wanda zai shiga ciki, shi kuma ya dinga fantsamar da sinadaran ƙwayayen halitta da kuma sinadaran da suke ainihin haɓaka ƙwayayen halitta. A cikin guddatun nuhamiya akwai sinadarin da ake kira alhormonal juraidiyya wal hormonal lutein. In aka ce da Turanci luteinizing hormone and follicle stimulating hormone, wato ruwan kwan halitta da kuma sinadarin ruwan kwan, ruwan da yake haɓaka kwan halitta. Dukkanin waɗannan a cikin ƙwaƙwalwa suke. To idan Allah ya ƙaddara samuwar waɗannan sinadarai, Allah ya tabbatar da cikar isar balaga, dama ita gudda nuhamiya a ɗaure take, ba za ta sako wannan ruwan ba ya keta gangar jikin ɗan adam sai Allah ya ƙaddara cikar balagar mutum, wanda ba za a saki wannan ƙwan ba, ba za a saki wannan sinadarin ba sai lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya so samar da halittarsa a jikin ɗan adam. Farin farko shine ainihin cikar balaga, sai a ƙaddara samuwar aure. To yayin da aka ƙaddara samuwar aure, to ta nan ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ke tsatsafar da waɗannan sinadarai a cikin ƙwaƙwalwa, irin yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya inganta su, ya samar da su, ya kuma ƙaddara musu ba za a samu haihuwa ba sai da tarwasiɗar samuwar wannan ruwan, inda ike functioning, ike tsatsafa, ike zubowa daga cikin ƙwaƙwalwa zuwa saman ƙodoji guda biyu. To shine wannan ruwan yake fitowa, alhormonin tanasuli wal hormonil lutein wal hormonil juraibiyya, ruwan cikar balaga wanda yake taso halitta ko ta yi bacci ta samar da ruwan ƙwayayen halitta, wanda daga ciki kuma akwai ruwan da shi kansa yake haɓaka halittar. To ta haka yake sakkowa daga ƙwaƙwalwa zuwa tsakanin ƙashin ƙirji da ƙashin gadon baya. Shine Allah ya ba mu labari Inda yake cewa: "Falyanzur insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min bayna sulbi wat tara'ib, innahu ala raja'ihi laqadir." To, ga isar balaga ta zo, ga shi har waɗannan sinadarai sun fantsamo, ga shi har waɗannan sinadarai sun fito daga ƙwaƙwalwa, sun ratso ta ina? Tsakanin jijiyoyin wuya, sun keto ta ƙashin gadon baya da zuwa ƙashin ƙirji. Allah Subhanahu wa Ta'ala yakan ƙaddara waɗannan sinadaran su keta ta sassan jikin ɗan adam, misalin inda ake kiransu internal organs, su ne waɗansu gaɓoɓi na cikin jiki wanda aka san su, amma za ka iya sanin su da bincike. To, yayin da suka shigo, to ana iya tafiyar samun sinadarin ruwan magani, shi ake kira wato ainihin hydrocortisol da Larabci, alhormonal mu'alaja. Waɗannan sinadarai da suka sauko da ƙwaƙwalwa, idan suka keto ta tsakanin ƙashin ƙirji da ƙashin gadon baya, idan suka zo inda ƙodoji suke, suna samun monitoring ɗin waɗannan sinadaran da za su zama ma'abota kiwonsu da ba su kariya da ba su gudunmawa, don kada i zama ƙwayoyin cututtukan bacterias wanda ake kiransu wato ainihin human parasite, abubuwan da za su iya cutar da gangar jiki ko waɗansu sinadaran gangar jiki su dinga fitowa, sai i zama an samu kariyarsu. Su kansu sinadaran ruwa ne, wanda wannan ruwan kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara masa ainihin wato samuwar wannan ruwa ta ainihin ƙwaƙwalwa, saukowa tsakanin ƙashin ƙirji da kuma ƙashin gadon baya. To, haka Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ƙaddara wa bawa a jikin ɗan adam wannan ruwan ya dinga saukowa har sai ya shiga mazaunansa, inda Allah ke samar da sinadarin cikakken ruwan a halitta. To, waɗannan ruwayen idan suka sauko suna yada zango a cikin ƙwallayen maraina, musamman ɓarayin hagu. To, ta nan ne Allah ke samar da cikakkun ƙwayayen halittu da kuma zaman haɓakarsu da kuma ƙaddarawar ɗan adam wajen samun haihuwa. Duk wannan ina daga cikin al'amarin ƙudurar Ubangiji. To, yayin da wannan sinadari ya shiga, to akwai cambar da Allah ya ajiye a jikin ƙwallayen maraina wanda yake tara sinadarin ruwan. Idan ya tara shi ya cika quantity da zai iya fita, wasu malaman suka ce ai shi ruwan yana fara samuwa ne tun daga 1 ga wata har izuwa wajen 24 ko da 5 ko da 6 ko da 7 ga wata, ina taruwa, ina taruwa, ina taruwa, to har ya kai mizanin da zai cika, sai Allah ya kaddara mu'amalat na aure, sai wannan sinadarin ya fita, sai ya dinga tafiya ta wani bututu daga ainihin ƙwallayen maraina zuwa ƙasan mafitsara. Shi ma wata gidauniya ce wadda Allah ya ƙaddara mata. Wannan gidauniyar tana daga cikin tawasiɗar samun haihuwa. To, haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hukunta, idan wannan sinadarin ya shigo, to yana kwanciya a waɗansu ramuka guda biyu ko wasu jakunkuna guda biyu. Akwai inda ake kira huwaisilatul manawi wa wi'a'ul manawi. Wato huwaisilatul manawi wani kundu ne Allah ya ajiye shi a ƙasan mafitsara wanda ake tattara sinadarin don cikuwar ingancinsa. Sannan kuma akwai inda ake kira wi'a'ul manawi, wata jaka ce ita kuma, ita ma take tattaruwa da shi. To, yayin da Allah ya so ya fito, to shine mahaɗarsa tana da wata ƙofa da ake kiranta kanatu qazfil manawi, wato ejaculation duct, ƙofar fitar sinadarin halitta.
To Allah Subhanahu wa Ta'ala yana ƙaddara wannan fitar ƙwayoyin halitta da ingancinsu da kwalitinsu da yawansu, wanda waɗansu miliyoyi ne a wannan lokacin. Ba a buƙata ko ba a so ya gaza adadin miliyan 15, wanda da waɗannan ƙwayoyin, quantityn ƙwayoyin halittun ne ake iya samun tawasiɗar haihuwa. To idan wannan sinadarin ya gaza daga miliyan 15 zuwa miliyan 20 zuwa miliyan 50 zuwa miliyan 100, 200, har sama da haka, to an samu naƙasu, shi ne ake samun gazawa ko rashin haihuwa. Idan aka samu wancan, an samu full sperm count, wato cikakken sinadari daga miliyan 15 abin da ya sama. Amma in an samu naƙasinsa shine miliyan 13, miliyan 12, miliyan 11, miliyan 10, 9, 8, 7, 6, to an samu ainihin low sperm count. Shi ake kira low sperm count, wato naƙisul manawi, ƙarancin ƙwayayen halitta. To ta haka za a yi ta kokawa, a yi ta kokawa, a yi ta kokawa yadda za a samu haihuwa, i zama an gaza samun haihuwa. To da yawa malaman bincike a nan sai suka ce, to me ke kawo ƙarancin waɗannan ƙwayoyin halittun? Sai aka ce to abin da yake kawo ƙarancin ƙwayoyin wannan halittu ta wasiɗarsa tana da yawa, amma almuhim ana so a gane yayin fitar wannan ƙwan halittar, Allah na iya fito da wani sinadari. Wannan sinadarin ana kiransa wato ainihin spermatorrhea da Turanci, shine ma'ul mazayi. Ma'ul mazayi wani ruwa ne siriri, ya kharuji inda shahawatu sugura, yana fita a lokacin ƙanƙanuwar sha'awa. Shi kuma magani ne, wato soft ne, sabulu ne, wato wanda ike wanke bututun fitar fitsari. Idan ya fito yana wanke wannan bututun fitar fitsarin, saboda tsakanin ruwan sinadarin halitta da fitsari ba a jituwa. Idan ya fito ya sami ragowar fitsarin nan, wanda wannan halittar ta spermatorrhea shine ma'ul mazayu, bai fito ya wanke wannan hanyar ba, to idan wannan sinadarin da ike ɗauke da ƙwayayen halittar haihuwa suka to, sai su dinga fashewa, suna narkewa, suna zagonyewa kafin su fita daga jikin ɗan adam. To haka suke yi, wannan zarni da ƙari da ƙarfin fitsarin sai su dinga narkar da su. Da za a ɗebe su a kai su laboratory test a duba, sai a ce an samu ƙarancin ƙwayayen halittar. Saboda me? Zafin gafin fitsari ya narkar da su. Ko kuma yayin fitarsu bayan bututun ya wanke, ana iya samun ƙofar mafitsara i zama ta buɗe, sai fitsarin ya dinga ɗiga a cikin wannan sinadarin haihuwar. To taka shi ma tasirin fitowar sinadarin haihuwa da ɗigar fitsari at one time, lokaci guda, yana iya kawo narkewar waɗansu ƙwayoyin da za a tare su a je lab a auna, sai a ce an samu wato ainihin ƙarancin cikar ƙwayayen halitta, to ba a iya samun haihuwa. Suna da yawa. Wasu malaman kimiyyar ma suka ce tun daga tanadin ko ma'adanar sinadaran ana iya samun a ce wato shi kansa sinadarin da ike fita akwai gurɓatar ruwan yawu. Gurɓatar ruwan yawu shi ma mutum yakan iya zama a kin inda rajul aw mar'a, ko a ce sinadarin ina lalacewa daga ruwan yawu, to wannan zai iya kawo rashin haihuwa. Malaman kimiyya suka ce wannan wani abu ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ke jarrabar bayansa. Akwai nau'ikan abubuwan da suke iya kawo wato ƙarancin ƙwayoyin halitta masu yawa a wannan fitar sinadarin. Babu shakka idan waɗannan sinadaran suka fito ba tare da masu Gadinsu ko kiyaye su ko kula da su ba, to shi ma ana iya samun tauyayar ƙwayayen halitta. Akwai sinadarin da ake kira nitrogen. Nitrogen da Larabci gas ne, ana kiransa algazatin nitrogen. Wannan nitrogen ɗin shi yana kewayawa a sassan jiki kamar yadda yake kewayawa a sararin duniya. To inda yake kewayawa a sassan jikin nan, yana tsintsintar ƙwayoyin cututtuka ne, ina kashe su. Yayin da ainihin sinadarin halitta ya fita, to shi wannan nitrogen ɗin yana escorting ɗinsa ne, ina shiga gaba, ina ƙone ƙwayoyin cututtuka kafin ruwan sinadarin ƙwan halitta ya zo gurin, ya gyara masa gurin, ya kawar da ƙwayayen halitta, ƙwayoyin cututtukan. Ta haka idan ya shigo sai ya zama ingantacce mai quality kuma ya zama cikakke. Amma in an samu ƙarancin kewayawar nitrogen a jikin ɗan adam, wannan nitrogen ɗin gas ne da Allah ya sa yake ƙone cututtuka. Idan aka samu ƙarancinsa, shi ma na iya kawo rashin haihuwa. Babu shakka ilimi ne mai faɗi wanda ke samun ake samar da rashin haihuwa a jikin ɗan adam. Allah ka ba mu kariya. To lokacin da aka samu ainihin wannan jarraba wacce take tabbatar da cewa an samu ainihin zero ko low sperm count, ana nufin ƙarancin ƙwayayen halitta wanda ke tabbatar da rashin haihuwa a jikin 'ya'ya maza, akwai hikimar da ake yi wanda ake iya ainihin farfado da su, ko a iya samar da su, ko a iya ba su gudunmuwa da za su samu lafiya? Eh, akwai. A cikin littattafan da suka gabata za ka ga mafi ƙarfin bayanin bayan Allah magabata sun ɗora sikelinsu a kan furen dabino. Aka ce furen dabino shine kilili. Kilili wato ƙanshinsa irinsu ɗaya da ƙanshin sinadarin halitta. Allah ya ajiye wannan kililin dabinon, wanda wannan kililin dabinon to shine ɗal'in nahal, hudar dabino ko a ainihin furen dabino. To in dai har mutum zai same shi, bayan an same shi a zo a niƙa shi a yi fodarsa, a dinga shansa ɗan kaɗan a cikin nono, ruwan nono. To in Allah ya yarda, in dai za a dinga shansa, in aka samu tauyayyar ƙwayayen halitta a jikin 'ya'ya maza, to saboda daraja da ƙimar bayyanar da ilimin da Allah ya ƙaddara da ruwan sinadarin ƙwan halittar mutum da kuma wannan furen dabinan, dukkaninsu ƙanshinsu ɗaya. To in aka zo aka dinga ba wa gangar jikin ɗan adam, zai dinga samar da me ainihin wato quantity ɗin ƙwayayen halitta kamar yadda ake da buƙata. Akwai abin da ake kira wato ainihin yolk, shine ƙwanduwar ƙwai. Duk mutumin da ya samu ƙarancin halitta, wato ƙwayayen haihuwa, to akan iya samun wato ƙwanduwar ƙwai. Za mu ga cewa marasa lafiya ko masu irin shawara ana kaɗa musu shi ko da madara su sha. To kai ɗa namiji, in ka samu rashin ingancin su, kai ma za ka iya kaɗa shi da madarar ka sha. To sai dai wasu ba za su iya shansa ba saboda yana da ƙarni, amma in za a dinga shansa a hakan, to zai iya zama an samu fa'idar ingantuwar ginuwa ko haɓakar ƙwayayen halitta da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya wato ainihinsu a jikin ɗan adam. To haka kuma akwai abin da ake kira wato ainihin rogo. Shi wannan rogon, to akwai ƙanana sirara wanda ba su girma ba, ba irin manyan nan ba, 'yan sirara kaɗan, su ma ana iya samun su aifo da su. To 'ya'ya maza suna iya shan su. To ta haka ake iya samun ingancin lafiya. Sannan kuma yayin da ake samun ainihin zazzaɓinsu ko rashin lafiyarsu, ko kuma a ce ainihin narkewarsu ko fashewarsu, ko kuma karafkiya da bacteria da take ƙona su, to ana iya samun garin kukar miya. In aka samu garin kukar miya, Ya ku iyaye maza wanda ba kwa samun ingantuwa ta yawan ƙwayayen halitta, ɗan ƙaramin cokali sau biyu, daure ɗebi ƙaramin cokali na garin kukar miya ka watsa a bakinka. In ka watsa a bakinka, ɗebi ruwa ka sha, da safe ka sha, da daddare ka sha. Duk abin da ke sanya ƙonewa ko lalacewar sinadarin haihuwa a jikin ɗa namiji ko jikin 'ya'ya mata, wannan garin ganyen kukar miya to na iya farfaɗo da su, kuma na iya ba wa gangar jiki wato ainihin haɓakar yawan ƙwayayen halitta. A nan za mu iya cewa mun ware wannan abu khasiyan, mun ba wa waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabe su akan me? Akan rashin haihuwa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya inganta gangar jikinmu, ya kuma taimake mu, dan a yau ya zama abin tausayi, wanda bai haihuwa ina cikin razani ta a ce ya kashe maƙudan waɗansu kuɗaɗe, wanda ƙarshe a ce tsakaninsa da matarsa in suna son haihuwa sai dai a je a shirya musu yanayin yadda za a haihu artificially, a ce an ɗebi sinadarinsa da sinadarin iyalinsa an yi musu da shi da ake kira IVF. Wannan IVF ɗin talaka ba zai iya ba, maƙudan kuɗaɗe ne da ake yi, kuma ba a refunding ɗinsu idan ciki bai samu ba. To don haka ka bi a hankali abubuwan da Allah ya samar da su naturally waɗanda suke inganta gangar jiki, ka bi a hankali za ka iya samun abubuwan da za su tabbatar da haɓakar ingancin lafiyarka, wanda kai ma za ka koma wato jikinka ya zama ingantacce, ta yadda in bacterias ne a cikin jiki suke lalata sinadarin haihuwan nan, to idan ka bi wannan matakan da muka bi, to za ka iya samun ingancin dawowar waɗannan ƙwayoyin halittar da ake samun ta wasiɗar haihuwa, ka ga ka samu lafiya. Kuma duk abin da aka ce 'ya'ya maza su yi, to za a iya cewa 'ya'ya mata su yi, don ilimin da yake sashin jikin ɗa namiji wato ilimi ne na binciken sanin sigar samuwar sinadarin haihuwa daban a jikin 'ya'ya maza, haka su ma Allah ke kaddarawa a jikin 'ya'ya mata. Kusan su in ce mafi yawa ma wato matsala ce a cikin mahaifa, tun daga bacterias har ya zama wasu tsire-tsire, kamar a ce benign tumor, ko a ce uterine sarcoma, ko a ce fibroid, ko a ce ovarian cyst da sauransu, ko a ce hormonal imbalance. Wannan a jikin mata dukkaninsu su ne suke iya kawo musu tangarɗar rashin haihuwa. Amma wannan sigar ana iya samun ƙarancin ƙwayoyin halitta da gurɓatar sinadarin halitta a jikin ɗa namiji, ta haka ake iya samun mafi yawan rashin haihuwa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana sutura da'ima, ya ba mu ilimi mai amfani, kuma ya ƙaddara abubuwan da muka ji mu dinga ilimtar da waɗansu mutanen da ba su samu labarin sun ji ba, don a samu ingancin lafiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora mu akan daidai. Abin da muke ilimtarwa, Ubangiji ka ba mu ladan wannan ilimi, wa Ubangiji ya inganta wannan ƙasa tamu cikin wannan duniya, ya kare mu daga dukkan aibu. Waɗannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.